Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowar ka ta fari cikin tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu iya samun damar sake sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Turƙa shi to muhawara gare ku daga bakin Adamu Zango zuwa ku. Adamu Zango ne yake tambayar cewa wanne ɗan takara ya kamata ya tallata a wannan shekara ta 2023, ɗan takarar NNPP ko kuma ɗan takarar PDP ko kuma ɗan takarar APC. Ku biyo mu domin jin ya ta kasance. Sanin kowa ne cewa jaruman masana'antar Kano da damansu sun koma tafiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda ita kuma tafiyar mawaƙin inda tana cikin sai ka kasance dole ɗan ƙungiyar tatin tatin ɗin ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara. Ƙungiyar tatin tatin da ƙungiya ce wacce ta haɗa manya-manyan jaruman masana'antar Kano ɗin. A cikin tafiyar kuwa har da Adamu Zango, wanda shi ma ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin ƙungiyar tatin tatin ɗin. Wannan ƙungiya dai ita tana kishin mawaƙi ne Dauda Kahutu Rarara, wanda ya kasance shine shugaban ƙungiyar, wato ta tatin tatin. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba, kun ji yadda aka tsaida Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda zai yi takara a cikin jam'iyyar ta APC. Ana cikin haka ne kuma sai ga shugaban ƙungiyar tatin tatin, wato Dauda Kahutu Rarara, yana ɗaya daga cikin magoya bayan Ahmad Bola Tinubu akan tsayawarsa takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Me kuke tunani tunda mawaƙin ya zaɓi Tinubu? Kun ga kuwa dole ne sai 'yan ƙungiyar tatin tatin, kun ga kuwa dole ne ita ma sai ta goya wa shugaba Ahmad Bola Tinubu baya, inda shugaban ƙungiyar tatin tatin ɗin yana ɓangaren Tinubu kuma suna joni. Babban abin lura a nan shine, anya kuwa Adamu Zango zai iya zama a cikin jam'iyyar APC, tunda tun farko kun ji irin furcin da ya yi a jiya akan cewa shi fa duk abin da masoyansa suka zaɓa masa to babu shakka shi zai bi. Haka zalika idan suka ce ya yi jam'iyyar PDP to babu shakka nan zai yi, idan suka ce ma ya yi jam'iyyar APC to babu shakka can ɗin zai yi. Haka zalika idan suka ce NNPP babu shakka nan zai yi. To babu haka me ya kawo rami. Sanin kowa ne ya san Adam Zango yana tafiyar APC tunda yana ƙungiyar tatin tatin kuma ɗan ƙungiyar yanzu su sun bayyana ra'ayinsu dangane da jam'iyyar APC, wato jam'iyyar Bola Tinubu. Babu shakka abin da muke tunani zai iya kasancewa a dangane da Adamu Zango. Muna tunanin da alamu ba zai yi Tinubu ba ɗan takarar shugaban ƙasar. To kai mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan al'amari na Adamu A. Zango? Kuma wace mahanga ka hango a dangane da tafiyar NNPP, dangane da furicin da ya yi akan tafiyar NNPP ɗin? Ta iya yiwuwa ma can zai yi, duk da dai ya ce sai abin da masoyansa suka zaɓa masa, domin shi kan bai yanke hukunci ba. To kai mai sauraro, wace mahanga za ka iya hangowa a dangane da wannan al'amari na Adam A. Zango? Tambaya ta ita ce a gare ku abota sauraronmu na yau da kullum. Wai shin kuna ganin cewa Adamu Zango anya zai ci gaba da tafiyar Rarara ɗin nan koko ba zai ci gaba ba? Wai kuna ganin cewa Adamu Zango zai iya ɗorewa a cikin jam'iyyar APC ko kuma zai canza sheƙa ne? Sai ku ci gaba da yi mana comment da liking saboda mu gane cewa kuna fahimtuwa da irin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna nishaɗantuwa. Ku yi mana comment da irin amsar da kuka samu mana domin mu gane cewa kuna bibiyar tashar ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta masu sauraron mu ce. Mun gode.